Na kuma in baka daina mana haushi rana ci kutumar bura ubanka tsinan ne duk ba kai kullum sai na zo gidan nan.
Ke mun zan maka ɗiban rashin mutuncin da baka da yo Allah ya tsine wa masu na irin naka mai wushirya. Ina ka je? Waye san ka? Waye ke ta kai? Waye san ka?
Kwana 3 da rantsar da ni, wani ya tura min saƙon tsinuwa, cewar Dikko Raɗɗa. Faɗa ya ɓarke Murja da Mai Wushirya. Kwana na 3 da rantsar da ni a matsayin gwamnan jihar Katsina, sai wani bawan Allah ya turo min da message na cewa na yi alƙawarin zan kare dukiyoyinsu, amma yau gashi ɓarayi sun shigo garinsu sun sace musu dukiyoyinsu, sun yi musu ɓarna. Allah ya isa ba su yafe mun ba a matsayina na sabon gwamnan jihar Katsina. Sabon gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umaru Radda ne ya bayyana hakan yau Lahadi a lokacin da yake gabatar da jawabi a wurin walimar taya abokin shi Honorable Salisu Tsauri murnar zama sabon shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina a garin Tsauri da ke ƙaramar hukumar Kurfi. Gwamna Dikko ya ce a wannan lokacin kwana 3 da rantsar da shi a matsayin gwamna babu abin da ya sani game da harkar tsaro a jihar. Ya ce amma laifin shi ne na zagin da mutumin ya turo mishi, domin shi ne da kanshi ya ce al'umma su zaɓe shi. Don haka yake ƙara ba wa al'ummar jihar Katsina haƙuri akan fara gudanar da wasu muhimman ayyuka da bai yi ba, musamman da suka shafi harkar tsaro. Inda ya ce akwai sabbin dokoki da dama da za su kawo majalisa ta saka hannu domin fara ɗaukan mataki akan matsalar tsaro, amma dole sai an rantsar da sabuwar majalisar jihar wanda har yanzu lokacin rantsarwar bai yi ba. Ya ƙara da cewa yana ƙoƙari na ganin al'ummar jihar Katsina ba su sha wahalar ƙarin tsadar fetur ba, ya kuma yi zama na musamman da ƙungiyar 'yan sufuri don ganin ba ta ƙara kuɗin harkar sufuri a jihar ba. Duk don talakawan jihar su samu sauƙin gudanar da rayuwa. A ƙarshe, Gwamna Dr. Dikko yana ƙara tabbatarwa da al'ummar jihar Katsina da yardar Ubangiji zai yi matuƙar ƙoƙarin shi na ganin ya sauke nauyin da al'umma suka ɗaura mishi. 'Yan uwa, mu ci gaba da saka Gwamna Dikko Raɗɗa a cikin addu'o'inmu. Allah ya ci gaba da ƙarfafa mishi gwiwa, ya ba shi ikon kamanta adalci tare da sauran gwamnoninmu baki ɗaya. Katsinawa ma sun samu gwamna Zulum a jiharsu. Rikici da cece-kuce da faɗa ya ɓarke tsakanin Murja Ibrahim da Mai Wushirya, wanda wannan abu ya faru a shafin TikTok na Murja, inda ta fito ta yi kaca-kaca da Idris Mai Wushirya, kana daga ƙarshe kuma ta ba shi shawarwari masu kyau. Wannan dai ya faro asali ne tun sanda Idris Mai Wushirya ya yi iƙirarin cewa Aisha Najamu kan ta yaudare shi, wanda hakan bai mai daɗi ba, har ya dinga kutuntuma ashar da zagi kan ransa ya ɓaci. Ga dai bidiyon nan sai ku gani inda Idris yake suburbuɗa zagi, kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Na kuma in baka daina mana haushi rana ci kutumar bura ubanka tsinan ne duk ba kai kullum sai na zo gidan nan wani a ce a gidan nan ba ni ma da muhimmanci, ba ki ɗauke ni da muhimmanci ba. Duk yadda nake saka bidiyoyinki in sa hotunanki duk in saka duniya ta gani, ashe wai ni kawai kin bar ni wai a abinci ka ɗauke ni in na zo gidanki ki haɗa ni da abinci, ashe ba so na kike ba. Kawai ni kin mai da ni mayunwaci kawai, wato in zo gidanki ki haɗa min kuloli ko ki sa ki daɓa nawa ko wani abu, wani a haka ka ɗauke ni kawai sai dai in je in ji magana aure daga sama. Ani wallahi kin ci mutunci na, wallahi Allah wannan abun ba mutunci ba ne. Kun ɗau abun kamar wasa, ko ba komai dai ai ba bai kamata sai dai in ji magana a sama ba, ko ba komai sai a yi satarin. Ni abincin ma Allah ba zan ci abincin ba, ku zo ku ɗau kayan ku. Abincin ma yanzu saboda ba ma ban samu matsayi ba ma ba ita ta dafa abincin ba, zuwa ne na tarar da shi. Wai Sorry, rayuwa kenan. Allah ban taɓa zaton wannan yaron zai ci mana amana ta ba, munafiki tsinanne. Kyalau kyalau shege kamar shege wanda ba a
Kun dai ga yadda Idris Mai Wushirya ya nuna ɓacin ransa, inda kuma ya dinga suburbuɗa zagi, wanda hakan ya jawo jama'a suka dinga rarrashinsa, wasu kuma suka dinga zaginsa. To bayan wannan abun da ya faru ne inda Idris ya bayyana cewa ai abokin shi Mashkur Shanu da shi da wannan yarinya sun yaudare shi, wanda hakan ya saka kuma Murja Ibrahim ita ma ta fito domin ta mai da martani kan wannan abun da ya faru. Inda Murja ta yi kace-kace da shi, ta gaya wa al'umma kuma cewa gashi gashi halin da ake ciki, sannan kuma wannan abun da ya faru ita ba ta ganin laifin Idris Mai Wushirya, amma kuma shi ma Idris Mai Wushirya yana da tsiya. Ga dai cikakken bayanin da Murja ta yi, sai ku gane wa idonku. Kana daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Bari dai na taimaka yau na kula wannan uban hassada. Kai in ban da hassada ta cika ma har yanzu neman followers ɗin ne baka ishe su ba. Ban zaga jiyayye tsinan ne walalle. Kai har kana da bakin magana, har ma dan na taimaka na je page ɗinka na yi wani comment, zaka zo kana wa mutane shirme da wani tsamin hammatarka a nan gurin da warin baki gajiyayye. Ko haikanka ya san ka gaji da wahala. Kullum sai takala ta kake, mutane suna kallo bana kula ka. To na gaji da abin da kake mun, zan maka ɗiban rashin mutuncin da baka da. Yo Allah ya tsine wa masu suna irin naka mai wushirya. A rasar da wata tsiya za ka dinga rayuwa, sai ka dinga jijjigo hotunan yan mata da masu nonuwa tsirara kana sa su ɗan rainin hankali. Shine haka kake da bakin magana akan wani. Yau ba gwara ni ba gajiyayye irin ka wagai rawun ta tassara baka ajiye ba, baka ba wani ajiya ba. Ina ka je? Waye san ka? Waye ke ta kai? Waye san ka? Idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri. Wannan gajiyayyin kayan naka da kake sawa bulallu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka kiyaye ni. Ba aboki zan ci maka mutunci. Idris, ka fita daga ido na an rufe kullun ta Allah. In followers kake nema sai ka je ka ta followers inda ka samu wasu ishe ka ba ne ba, sai ka zo kana sawa da ni ko kuma ina yanda aka yi faɗa min naji sa'ayin ka sai ni mai wucirya. Ka kiyaye ni, billahi lazi ka ƙara zuwa kana min shirme kana kiran sunana. Ni mun yi ka isa in yi waya da kai ma bare haka ce zaka zo shan ruwa guri na. Ka ma isa kai a suwa kare da waƙar gara. Ai ko yan maza sun kare, kai dai mai wushirya baka isan haɗa maka kayan shan ruwa ba. Akwai gajiyayye irin ka. Kaga bari lissafa ma me kake: tsamun baki, warin hammata, fasassun kaya, kon haka a haka baka da aikin yi. Allah Allah Ubangiji ya shi wa filter TikTok albarka. Ba dan filter TikTok ba, kai dai mai wushirya ba za ka yi bidiyo a kalle ka ba, billahi lazi, da wani narkeken kansa da haji. Kai ka fita daga ido na in rufe, ba sa yin ka bace. Zan ci maka mutunci, zan maka ɗiba albarka billah. Matalauci kawai kai haka, matsiyaci da kai ma baka da ko sisi, baka da koranyo, ba wanda ka ba ajiya ba. Kai fa idan ka tafi ba wanda ya damu da kai. Kai gani kake kama an damu da kai, to ba wanda yake ta kai. Da saukar auzuna da tashin su duk ɗaya. Da kai bidiyo da ka a dole ake maka liking da comment, dan dai ba yanda za a yi kama jin gaya maka. To ba abokiyar yin ka bace bani. Ka canza wata a majan nan, kunya za ka ji. Murja ba ta da lokacin ka, ka gane? I don't have time for you, ignorance, nonsense, illiterate, mathematics no school. An yi yan jaki school, an yi yan menene school. Gwara ni na yi dan kosai school. Kai da kaje kana ya mudidi, kai kuma yan jaki school ne. Ga ta nan a bayan depot, a nan kai makaranta ka. Waye bai san tarihin ka ba har za ka zo kana wa mutane shirme? Makarantar yan wiwi ce fa, makarantar yan shaye-shaye ita. Kai mai wushirya, ka fita daga ido na. Nan kaji na ne na sallah nake gadin su, saboda mutane ka a zo ana wani wannan ɗina, a zo a yi min shirme. Na ajiye su duk masifar da zan ba ku. Kaji na wasu isa yanka dan haska musu. Munafiki. Idris mai wushirya, na ji sako kuma sako ya zo. To ai bari in gaya maka, Idris kake ko wane ne mai wushirya, billahi lazi ka je ka tambaya. Tun kai an ai daren akai kwanɗan, kuma tun ina tsigigiya ta nake juya taro da kwafo, tun akan ɗan tamatsitsi nake siye da siyarwa. Dan haka dan an rufe TikTok, kai dai baka kai jamu yadda zaka gaya magana baka ji in gaya ma kai asuwa. Ai kwani alhamdulillah, na gode wa Allah. Ko yanzu aka rufe TikTok, wallahi fa lillahi alhamdu, sai dai in ce fatan alkhairi wa miss my people. Ka ji in gaya ma, kai fa nan har malamai fa kake bi akan neman followers. Ka je ina ne, ka je har rago kasa aka yanka ma ₦25,000 akan neman followers. Shine zaka zo ka ce da ni kaza kaza kaza, kuma gashi nan an rufe kan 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 wata kwabewa. Kai ne nan motsi kaɗan TikTok, ko habaici ake TikTok, ko mai habaici ake yi TikTok.
Abincin?
Da aka biya ni, na rantse da Allah sai da aka biya ni kuɗi na cire shi. Na ce data ta na saka na bidiyo, kuma na yi gumi na jiki na ya haɗa gumi, shadda ta gizina ta lalace.
Murja, wai ba bismillah ne?
Waƙar wannan gwanda wai sai ta ce masa wai gaba ɗaya riga ta yage, wai dogon riga ta yayyaga ta.
Wallahi sai da ya biya ni rigar ta Ya za in sa ta yi wannan trending din kuma ba a biya ni ba?
Ni ma ina da
Tabdija.
Amin.
A war ɗin ai war na yi wa gaba ɗaya war daga 30,000, 50,000 liking ɗina a war, wallahi 50,000, 30,000, 1 million, 500,000, 600,000 a war na tara su da yawa.
Na fahimci dai Murja, idan kika sa abinci a gaba ba kya gane mutane, ba kya magana.
Ana baka ji labari ba? Aka yi aka in cire bidiyon na ki cirewa, sai da aka bani kuɗi mai tsoka aka ce zan lalata gwamnati.
Gaskiya wallahi zan zo in karɓi training a wajen ki Murja, ni ma in koyi comedy.
Barka da dawowa, kun dai ga abin da Murja Ibrahim ta faɗa, yadda ta yi kace-kace da Idris Mai Wushirya kuma ta ba shi shawarwari da sauran al'umma ma baki ɗaya. To daga nan dai muke cewa Allah ya shirye su baki ɗaya domin dukansu kan wajja ce. To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.